Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A yau ma kamar kullum kuna tare da ni ɗan uwanku Injiniya Jamilu Abubakar Soron Ɗinki a ƙarƙashin jagorancin kamfaninmu na Arewa Proficiency Technology, yadda kamar kullum muna ƙoƙarin koya ilimin kwamfuta cikin harshen Hausa, wanda a yau ma cikin taimakon Ubangiji za mu koya wa 'yan uwa yanda za ka kare kanka daga harin masu satar waya da layuka kuma suna kwashe kuɗaɗen mutane. To, cikin taimakon Ubangiji a yau za mu koya yanda mutum zai kula da kansa kuma ya kula da aljihunsa. A gurguje insha Allahu za mu shiga yanda za a gani step by step. Kowa sai mutum ya ringa lura da wace irin waya yake amfani, sannan kuma ya lura da yadda zai. Sannan kuma kafin mu je ko'ina zan gaya muku muna da network guda uku. Muna da kai network services guda huɗu a Najeriya. Akwai MTN, akwai Airtel, akwai Glo, akwai Etisalat. To, kowanne da akwai default number da suke ba, default pin da suke bayarwa, wanda idan kana so ka sa naka ka canja don ka kare kanka daga sharrin ɓarayi da masu cutar da mutane, to da kana fara sa wa'innan default nasu, sannan sai ka sa wanda yake za ka zaɓa. To, yanzu dai zan rubuta a taƙaice ga shi yanda ga default na kowane kamfani. Assalamu alaikum. A taƙaice dai ga shi nan na rubuta pin ɗin default pin na kowane network. Kamar yadda yake, MTN suna amfani da zero ne guda biyar, Nine Mobile suna amfani da zero guda huɗu, Glo suna da zero guda huɗu, Airtel suna da zero huɗu, suna da ɗai ɗai guda huɗu, suna da zero guda takwas da sauransu. Don Airtel kusan kashi uku ne default ɗinsu, duk wanda ka sa kuma yana amfani. To, a taƙaice dai mun ga na wa'innan networks ɗin. To, ni na MTN ne zan nuna muku akan yadda za ka canja da MTN. To, yanzu dai da farko za ka danna settings akan wayarka. In ka shiga setting sai ka danna security and location. To, da ya danganta da irin wayarka, amma dai a wayata Infinix Hot 8 ga yanda abin yake. Kaga in ka shiga security and location za ka shiga SIM card lock daga ƙasa. Gashi nan za ka network ɗinka either ya zamanto Glo, Nine Mobile ko kuma whatsoever, ni dai MTN MTN ne. Sannan za ka gashi nan za ka danna opening na wannan ɗinka, sannan zai baka ka sa lock SIM card pin, SIM pin ɗinka. Za ka yi ta tunanin wanne ne SIM pin, wanne ne SIM pin ɗinka. To, default ɗin nan da na gaya maka shi za ka sa a nan wajen, wanda kowane kamfani suka baka. Don haka yanzu ni na MTN zan sa zero guda biyar kamar yadda nake gaya muku. Yanzu a nan za ka sa zero guda biyar insha Allah. In ka sa zero biyar zai buɗe maka, za ka samu access na saka sabon pin. A taƙaice. To, a taƙaice kamar yadda nake faɗa, za ka sa zero guda biyar a nan as a default na kamfanin MTN kenan. Kar ka ce wai kowane kamfani. Na gaya muku kamar yadda na rubuta a baya cewa kowane kamfani yana da default pin ɗinsa. To, yanzu ni na MTN ne, don haka na sa zero guda biyar. Don haka abin da yake ya rage maka yanzu sai ka tafi change pin, change SIM pin. Ko da a ƙaramin waya ce duk zai baka yadda na gaya ma. Kana rubuta wannan default ɗin za su wullo maka ma ka canza pin a ƙaramar waya mostly. To, ni ka tunda wannan Android phone ne sai dai ka danna da kanka. Gashi nan suka ce ma ka sa old SIM pin. Shi kuma old SIM pin ɗin nan ba wani pin ba ne, wannan default ɗin za ka ƙara rubutawa. To, yauwa ka na rubuta sun karɓa, sun tabbatar da shi, gashi sun baka dama ka sa sabon pin wanda shi ne na zuciyarka, wanda ka zaɓa, wanda kamar pin ne na ATM ɗinka. Ka zaɓi duk pin ɗin da ka dama. Ni ka na sa 1 to 5.
Yanzu ba duk wanda yake so ya accessing ɗin SIM card ɗina sai ya sa wannan pin ɗin. Da haka in ka sa wannan pin ɗin, SIM ɗinka zai buɗe. Ya zamanto kin ga yanzu ka sa, sai ka ƙara maimaita shi. Yauwa. In ka maimaita shi, kana danna OK, yauwa, SIM pin change successful. Ka SIM pin ɗinka ya canji, ka yi nasarar canja shi. So yanzu ko ya ka kashe wayarka ka dawo ka kunna ta, already zai baka cewa ka yi ka saka ka sa SIM, ka sa pin ɗin nan naka. Duk sanda ka kashe wayarka ka kunna ko ka cire SIM ɗinka ka sa.